Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar nan ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, a yau ma ga mu ɗauke da sabon littafi mai suna Wa Zai Furta, wanda mawallafiyar nan Zainabu wata wallafa. Ni Mami ba zan jagoranci karanto muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing, kana kuma na comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa Zai Furta kashi na ɗaya. Federal University Dutsin-Ma. Gudu gudu, sauri sauri take yi, babu abin da ƙirjinta ke yi sai dukan tara tara. Da nazan mutanen da ke cunkushe bakin gate waɗanda security suka dakatar don bincike, saboda babu ɗalibin da ke wucewa wurin sai ya gwada ID card ɗinsa. Takaici da ƙaruwar faɗuwar gaban suka hana ta sukuni. Sakamakon yau ne ranar farko da za ta fara shiga aji a makarantar. Tana cikin niyyar wucewa ta ji an janyo hijabinta, alamar an mayar da ita baya. Shi kuma ya wuce da sauri yana faman ɗaga ID card ɗin nasa. Ta bi shi da kallo, saurayi ne matashi dogo. "Anwar, Anwar!" Wani ya bi bayansa da gudu. Daidai da ta nuna nata ID card ɗin ta wuce shi, kuma ya juyo don ganin mai kiransa. Har lokacin bai tsaya daga saurin da yake faman yi ba. Ta kalle shi sosai tare da samun tabbacin fuskar ba ta taɓa guje mata ba. Ta yi guntun tsaki ta bi wata hanya. Da tambaya ta gano ajin, da shi ta fara tozali lokacin da ta kunno kai. Ta haɗe fuska gabas da yamma, bita da kallo har ta zauna. Kallonta yake yi yana karanta ƙarancin shekarunta, yanda har ta shigo jami'a wannan 'yan fificiyar ɗiyar. Ya ɗan taɓe baki, mai bigiyar kuɗi ta ja iyayenta mata jumping. Shigowar lecturer ɗin ya sa shi watsar da zancen. Sakamakon su ne 'yan alfarma, list ɗin ƙarshe na admission ya sa lecturers duk sun yi nisa har wasu sun kusa ƙarewa. Da alama ajin ita kaɗai ce musulma, domin duk matan ajin arnaku ne, babu mai alamar ko gyale, ko wacce ka gani gashi hirtsi-hirtsi. Yawancinsu ko zo in kashe ka ba sa ji da Hausa. A gurguje malamin ya raba script na test ɗin da ya yi, ya ce class rep ya raba ma kowa, layi-layi yake bi. Zuwa can malamin idonsa ya kai gare ta, ya tako zuwa inda take tare da fara jefo mata tambayoyi. Gaba ɗaya hankalin 'yan ajin ya dawo kanta, ana jiran aji idan za ta iya bada amsa da Turancin kamar yadda yake magana. Wasu na ta simƙe dariya, cikinsu har da Anwar, saboda kowa ya san yaren Hausawa da kwaɓar Turanci. Ta shamur kawai ya yi maganar duniya ta ƙi bashi amsa. Kowa mamaki yake yi. Anwar ya ƙara binta da kallo. Duk miskilancinsa yau ga kakarsa ya samu. Hankalinta a kwance, ko motsi ta ƙi. Haka malamin ya gaji ya ƙyale ta tare da cin alwashin idan ta san wata ai bata san wata ba. Daidai lokacin da class rep ya gama raba takardun, lecturer ɗin ya ce wanda bai ga nashi ba ya fito. Mutum biyu suka fita, duk mata sun fi mintuna 6 a tsaye kafin ya ce su kaɗai ne. Duk aka yi shiru, ya yi ta maimaitawa amma ba wanda ya yi magana. Ya fito takardu uku ya ce Hamza Yusuf. Ya kira sunan ya fi sau 10 amma da alama baya ajin. Ya ce shine highest the highest, he scored 9 over 10. Ya kalli biyun ya ce ku ne second highest, kun ci 8 over 10. Ya miƙa wa kowace takardarta da 1000 naira. Ya ce class rep ya turo mishi Hamza Yusuf office domin ya amshi kyautarsa da kuma script ɗin nasa. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo, "What is your name?" Kanta a ƙasa, sai da ta kusa da ita ta zunguro ta sannan ta ɗago, har lokacin fuskar ta a murtuk. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce Bilkisu Abdullahi Gada. Ya kaɗa kai. "Discuss the macro objectives of ERGP in the Nigeria will be present in next week in front of everybody as you make up of this test." Yana magana, yana gama faɗar haka ya fice abinsa. Ta sunkuyar da kai kawai tana rubuta question ɗin a bayan littafinta. Kowa ajin ita yake kallo, ganin ba wani alamun damuwa a gare ta. Anwar ya kalli abokinsa ya ce waccan yarinyar gadararriya ce. Ya yi murmushi ta kai ka. Ganin an fara miƙewa ya sa ta yi zumbur ta miƙe, babu inda ta yi matsinke sai seat ɗin Anwar. Yana ta ƙoƙarin tattara takardu zai miƙe ta tsaya kansa. "A gidanku ba a koya maka tarbiyyar daraja mace ba?" Ta faɗa kai tsaye. Gaba ɗaya shock ya kama 'yan ajin, masu niyyar fita duk suka dakata. Da sauri ya kalle ta, ta jefa shi da wannan mugun kallon na wulaƙanci kafin ta ce, "Kawai don ka ɗauki mutane banzaye ina tafiya zaka kama min hijab kamar yadda ni baya." "Ke!" Ya daka mata tsawa tare da miƙewa tsaye. Ita ma ta daka mishi tsawa. "Zaka dake ni ne, marar tarbiyya?" Tare da zaro mishi idanu. "Idan hannunka ya ƙara gigin taɓa min hijab, wallahi duk wanda ya tsaya maka a school ɗin nan sai na gan shi." Ta buga tsoki sannan ta nuna shi da yatsa. "Ka kiyaye ni, banza. Ban zo nan don in yi wasa ba, ka sa hakan a ranka.
Ta watsar da takardun ƙasa ta koma ta zauna. Wani uban tsalle ya yi, wallahi sai ya dake ta. Aka riƙe shi yana ta faman ihu kamar mahaukaci. Ko a jikin Bilkisu, ta ci gaba da rubutunta kawai. Da ƙyar aka fitar da shi ajin. Mutane sun fi 20 bisa kansa suna ba shi haƙuri, har da 'yan aji uku da huɗu akan kada ya biye mata, yarinya ce. Da ƙyar aka shawo kansa. Ya fakaici idon kowa ya tafi amsar script ɗinsa domin baya so a gane yana da ƙoƙari a cewar shi. Shi bai zo don nuna shi ɗin wani ne ba. Ya yi wa malamin ƙarya baya aji ne kawai. Yana komawa hostel ya fara karatun presentation ɗin Bilkisu domin yi mata tambayoyi. Ita kuwa da yake wani gida take na haya, ɗakuna shida ne a gidan, kowane ɗaki sai mutum huɗu ko biyar su kama, amma ita nata bata kama da kowa ba. Iyayenta ita kaɗai suka kama wa ɗaki ɗaya. Sakamakon ɗakunan suna da tsada, kowanne da kicin da toilet akan 120,000. Note ɗin da aka wuce ta, ta bi waɗannan 'yan matan biyu da suka ci gift, ta karɓa nasu ta yi photocopy, ganin su ne masu ƙoƙarin ajin. Ƙarfe 2 suka koma wata lecture ɗin, bata yarda ta makara ba, ta ƙi sakar ma kowa fuska saboda tana son sanin halin kowa don ta san da wa za ta yi abota. Karatun hauka Anwar ke yi saboda Bilkisu ya gama tsanar yarinyar, kamar yadda ita ma ba ta ƙaunarsa. Kullum tunaninsa yadda zai rama wulaƙancin da ta yi mishi, yayin da ita sam ta shafe babinsa, ta manta da al'amarin shi. Daga masallaci sai ɗaki ta yi kwanciyarta tana duba littattafai, abin da ya shige mata kuma sai ta yi googling. Ranar presentation ta zagayo, kasancewar ajin sun fi 100 ya sa malamin zuwa da microphone. Tana cikin tashin hankali da firgici, amma miskilancin Bilkisu ya sa ba wanda ke gane haka. Abin da kawai ya kawo malamin shine don ta presentation ɗin, kusan shi da Anwar abu ɗaya suke sakawa a zuciya, watan sai sun kunyata ta. Fuskar ta tamau ta miƙe ta isa gaban allon yayin da ya miƙo mata abin maganar, jikinta ya tsinke da kyarma. A nan ya fahimci hakan wurin amsar abin maganar yanda hannunta ke kakkarwa. Idanunta suka kawo ruwa, ta yi saurin cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta tsaye tare da sunkuyar da kai ƙasa ta fara magana a hankali cikin taushin murya wacce ke cike da tashin hankali. "My name is Bilkisu Abdullahi Gada. I'm coming here to present the macroeconomic objectives of economic recovery and growth." Yanayin fitar turancin nata ya sa ajin natsuwa tare da ƙara zura mata ido. Lecturer ɗin ya goya hannuwa biyu kawai yana kallon ta shi ma. Bayani take karantawa cikin natsuwa tana ƙara lanƙwasa turancin nata cikin kalmomin ƙwarewa da burgewa. Hakan ya ƙara tarwatsa zukatan kowa ciki har da Anwar. Ta share kusan mintuna 50 tana magana har sai da malamin ya dakatar da ita. Shi kansa jikinsa ya yi sanyi. Ta saki ajiyar zuciya a hankali har lokacin kansa na sunkuye. Ya kalli 'yan class ɗin. "Any question?" Duk aka yi tsit, amma wasu idanunsu yana ga Anwar. Kallonta kawai yake, ya rasa ma me zai fassara tunaninsa. Malamin ya watsa hannu, tunda ba tambaya, ni ina da ita. Ya jefa mata ɗaya. Ta yi jim kamar ba za ta iya amsawa ba kafin ta ɗan motsa kaɗan ta fara zaƙulo bayani. Gabanta ya zo ya tsaya yana kallonta har ta gama, sannan ta yi shiru. Ya fi minti 6 bai yi magana ba kafin ya kalli 'yan class ya ce, "Please, will you help me give her a round plus?" Duka ajin ya ɗau tafi rap rap rap, abin mamaki ciki har da Anwar. Ya fiddo 5000 ya miƙa mata. "Congratulations, you scored 10 over 10 wallahi." Ajin ya ɗauki ihu da sowa. Ta ɗan yi murmushi kaɗan kafin ta karɓa ta wuce abinta, har lokacin jikinta na kakkarwa. Duk ajin ya rikice da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Haka malamin ya fita kamar jira Anwar ke yi, ya miƙe ya isa wurinta. "Congratulations, sai a bamu ladar ganin ido." Ibrahim da sauran aji kowa ya zaro ido domin kowa ya san Anwar da gadara, rainin sayin da kuma girman kai. Kowa na jiran abin da za ta yi, sai kawai ta ɗago tana ‘yar dariya domin Bilkisu ba ta da riƙo ko kaɗan, da an yi mata za ta rama kuma ya wuce har abada wurinta. Ta tura mashi kuɗin, "To gashi, ai ba nisa suka yi ba," ta faɗa tana ƙara ‘yar dariya. Ta ɗan ji kunya matuƙa domin neman faɗa ya zo. Ya ɗan yi murmushi. "Kya turan kuɗi? Ki ban kaso na kawai ko rabawa za mu yi?" Ta ɗan kalle shi kaɗan. Gabansa ya faɗi ƙwarai a karo na farko. "To mu raba mana," ta faɗa tana mai da kanta bisa littafi. "Ok," ya miƙa hannu, "ba ni nawa to." Ta nuna kuɗin da baki, "Ga su nan, ka ɗauki naka ka bar min nawa." Ya yi ‘yar dariya kafin ya sa hannu ya ɗauki 25, ya bar mata 25. Amma kuma ya kasa tafiya sai juya kuɗin yake da hannu yana murmushi. Ta ɗago kai ta juya mashi ido alamar tsayuwar ta mecece tunda ta sallame shi. Sai kawai ya bushe dariya ce, "Okay, thanks." Ya fice class ɗin, abokansa da wasu 'yan ajin suka bi bayansa. Ta kwashi 'yan takardunta ta yi ɗaki domin sai tu za su dawo wata. Yana tsaye duk an rufe shi ana mishi surutai, sai dariya kawai yake yi. Ta zo ta raba ta wuce, ya ringa satar kallonta har ta ƙule. Kaduna Rigasa. "Amira, ki yi haƙuri, wannan auren da zan yi ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Wallahi wallahi ba zan taɓa wulaƙanta ki ba, don girman Allah ki yi haƙuri ki daina wannan kuka."
Baban Ahmad, dan Allah ka fita ka bani wuri. Wallahi ko ganin ka bana son yi, na tsane ka da dukkan wannan rayuwar. Yanzu kun na tuba, na rantse miki da Allah ba zan yi auren nan don wulaƙanta ki ba. Mu ɗauke shi matsayin ƙaddara Amira, ki yi haƙuri. Na san ban kyauta miki ba. Ta miƙe tsaye, yaudara maza wace ce ban sani ba. Haka kuke cewa, amma wallahi ka zalunce ni, ka cuce ni, ka ci amanar ƙauna. Kada ki ce haka. Na rantse da Allah har gobe ina ƙaunar ki. Ƙarya kake yi, baka ƙaunata, da baka ga ta har ta burge ka ba. Kake ƙoƙarin kawo ta gidan nan ba. Shi ma miƙewar ya ɓacin rai zai sa ki faɗi haka, amma ni na san wallahi ba haka ba ne. Amira, ki yi haƙuri, laifi ne na riga na yi, na tuba, don Allah ki yi haƙuri. Ta wuce. Na bar maka da ɗakin tunda kai ba za ka tafi ba. Ta bar shi nan tsaye. Ya dafe kai, ƙwalla suka zubo mashi, shi kansa ya san yana ƙaunar Amira kuma bai da niyyar ƙara aure. Matsalar ƙanwar abokinsa ce. Ya san ƙaunar da yarinyar ke yi mishi tun yana saurayi. Da farko yana ba yarinyar fuska ba tare da yana tunanin za ta iya liƙe mashi haka ba. Kowa ya san suna tare, yanzu idan ya ce ba zai aure ta ba kamar yadda abokin nasa ya buƙata, lallai za su ɓata. Ya zauna bisa gefen gado ya dafe kai, dole in lallaɓa Amira har ta sauko, tabbas ba zan yi auren nan ba matuƙar ba ta cikin kwanciyar hankali. Ya kwashe kusan kwana 5 yana faman lallashi kafin ya shawo kanta. Hakan ya sa shi ma ya samu sukuni da kwanciyar hankali. Nan da nan suka fara hidimar aure shi da ita. Ya ɗauke ta suka tafi Kano haɗo lefe. Ya zauna gefe ya ce, to ki fara zaɓar lesuka. Ta yi jim kamar za ta ce ɗauko min 'yan 3,500, sai kuma wata zuciyar ta kwaɓe ta da cewar ki sa tsoron Allah ga wannan lamarin, ba za ki taɓa tozarta da wulaƙanta ba. Ta fara ma lesussukan kallo tana tambayar farashi har aka kawo na ƙarshen masu kuɗin, daga 100 suka fara. Ta ce nawa za a sanya ne? Ya ce yadda duk kike ganin ya isa, ni ɗan kallo ne. Ta dinga darzo manya-manyan lesussuka tana warewa, idan ta ɗauki red shi sai ya ɗauki pink ko maroon. Haka suka yi ta yi har aka gama da sutura, aka koma kayan shafa da kalmomi. Sun kashe kuɗi ya fi miliyan 3, sannan suka je jerin jakunkuna da akwatai, nan ma aka darje kusan set takwas da aka darje kusan set takwas. Ta ɗaukar ma amarya pink, shi kuma ya ɗauki sky blue. Bata kawo komai cikin ranta ba, tana ta addu'o'i na ƙara ƙarfin gwiwa kamar yadda mahaifiyarta ta bata shawara. Ita da shi aka kai lefe, gidansu ya yi wa amarya sabon gini kusa da nata, sai dai ya fi nata kyau nesa ba kusa ba, saboda tsarin ya bambanta. Sati ɗaya saura bikinta ta dawo gidansu da maraice, ta tarar an fitar da kayanta duka ana fenti, ta yi tsaye turus. Sai gashi ya fito daga gidan amarya ya ce shigo ki ga an yi wa amarya jere Amira. Gabanta ya bada ras, da ƙarfi ta ɗaure tana yaƙe ta ba bayansa. Na mutu, kawai na mutu. Abin da take nanatawa kenan cikin rai ganin dukiyar da aka lafta gidan. Sai dai ƙwalla su cika idanunta ta yi saurin mayarwa ganin yadda yake taza kwaɗon nuna mata ko ina. Jikinta ya yi mugun sanyi. Ya kama ta suka zauna babban falon wanda suka fara wucewa. Amira, ya na ga jikinki kamar yayi sanyi? Ta ɗan ƙaƙaro murmushi, ba komi, tana faman sunkuyar da kai. Ya ƙasa da murya, ki aminta da ni Amira, tunda kika kwantar da hankalinki tare da kwantar min da nawa. Wallahi na miki alƙawarin ba zan taɓa watsa miki ƙasa a ido ba. Yanda mutane suka zuba ido suka su ga baraka ba su gani ba, yanzu daga gurinki wallahi ba zan taɓa bari su gani ba. Wannan gidan naki ne ba na amarya ba. Ita gashi nan ana mata fenti, kayanki gasu can ana sakawa mota, za a kai wasu umma mamarta. Ta yi sauran ɗago kai amma suna haɗa ido sai ta rushe da kuka. Ya rungumar ta, ki yi haƙuri, na miki laifi, I know. Ita kanta bata san ya sunan kukan da take yi ba yanzu, amma ta sha alwashin za ta ƙara daurewa ta ba mara kunya har sai ta ga iya gudun ruwansa. Tot har yau ta kasa aminta da kalamansa, tana ganin kamar yaudara ce irin da ta mazan yanzu. Ya sungume ta zuwa ɗakin da basu shiga ba, nan ta ga ikon Allah, duk ya fi ɗakunan kyau da girma, ya fi ko'ina jin kayan alatu. Sannan ta ga akwatunan da ya saya jere sky blue, ya ce ke ma ga lefen ki can, ke ce shaida, babu abin da na bambanta sai kala. Ahmad da Almustapha ma nasu na tafe gobe, aman waya sun zama ready. Ta kankame shi ta saki wani irin kukan daɗi. Ka yi haƙuri abin da na maka, wallahi ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba. Ya ƙara riƙe ta, na san haka Amira, ki yi haƙuri. Tuni labari ya kai gidan su amarya, nan da nan maganganu suka tashi, wasu na cewa ta gama da shi, wasu na cewa tsoronta yake yi, surutai kala-kala har amarya ta kai ga ta harzuƙa. Turƙa shi. Federal University Dutsin-Ma.
Semester ta yi nisa, komai ya yi zafi, har yanzu Bilkisu bata samu sakewa ba. Karatun yana mata mugun wahala. A hankali take bin su Cinyere suna nuna mata abubuwa. Duk wanda ta fahimci yana da ƙoƙari, za ta je don ƙara fahimtar abin da ya shige mata. Sa'anwar su ne 'yan baya ga komai. Ya biya wa mashirita, ya ƙi nuna ma kowa shi ɗin mai ƙoƙari ne. Masu ƙarya suna da ƙoƙari, sai ya kwantar da kanshi yana jin yadda suke kwaɓar bayani, musamman idan aka zo gun lissafi. Hankalinsa a kwance, duk CA ɗin da aka yi shine overall. Yana amsa sunan Anwar a zahiri, ba wanda ya san shi da Hamza Yusuf a baɗini. Fahimtar halin Bilkisu na rashin girman kai ya sa shi suke gaisawa da ita sama-sama. Yana son ƙulla mu'amala da ita, amma yana ganin hakan a gare shi zai zubda mishi aji. Ita kuwa a gare ta san bai ma gabanta. Ko kaɗan idan an haɗu a gaisa, idan ba a haɗu ba, ba ta ko tunaninsa. Shi ne ma sau da yawa take ɗan takurawa tunaninsa kaɗan-kaɗan. Ta ɗan fara sakewa da su Cinyere saboda ta lura su ne masu ƙoƙarin ajin. Takan zauna ta yi tunanin akwai department ɗin da ya kai economics barin wuta kuwa duk makarantar. Sau da yawa tana tunanin anya ba Hausa ko Islamic za ta koma ba. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.